To, ina masu neman juna biyu? Still har yanzu tare da ku nake. Kin san ina matuƙar ƙoƙari na in ga mun yi dace mun samu 'ya'ya na gari, sai sa na dage da wannan ovulation, ovulation, ovulation yana da matuƙar muhimmanci, especially in kina neman juna biyu a kai tsaye, kina neman juna biyu ba su samu haihuwa ba. Allah ya kawo musu cikin gaggawa. A nan za mu yi magana akan yadda zaki calculating na ovulation naki. To, kafin mu yi magana akan yadda zaki calculating na ovulation naki, to abu na farko da ya kamata ki sani, shi ovulation calculator in ana amfani, is a tool da ana amfani da shi wajen calculating na sanin exact date ɗin da kina ovulating ko kuma fertile window ki. To, sai sa yana da matuƙar muhimmanci. To, amma kuma duk da cewa kowace mace tana da nata lokacin abuna menstrual cycle nata daban-daban, to za ki kalla lokacin ovulation na mata kowa ya bambanta, kowa da nashi daban-daban. To, amma kafin ki calculating na lokacin nan, akwai abubuwa da ya kamata ki sani. Abu na farko da ya kamata ki sani shine last menstrual period naki, rana na ƙarshe da kika kalla lokacin al'adan ki. Sai sa in kin je asibiti zaki je sai a ce likita ya ce miki, "Yaushe kika ga al'adan ki, last al'adan ki?" Sai ki ga wani ta ce bata sani ba da suwa. Sai sa yana da matuƙar muhimmanci, don ko kin haifu, ko ke mai haihuwa ne, in kin haifu, idan kika je asibiti ko yaron ba lafiya ko wawa, ana ƙara lissafawa a ga abubuwa. To, yana da matuƙar muhimmanci. To, last menstrual period naki shine rana na farko da kika fara kallon al'adan ki a watan kenan. Shine last menstrual period naki. Sai kuma abu na gaba da ya kamata ki sani shine cycle length naki, menstruation cycle length naki shine lokaci abin nan al'adan ki, yanayin rayuwar abin nan releasing na ƙwai zuwa jinin al'adan ki gaba ɗaya, zangon da kike na al'ada an kwana nawa ne? Shin kwana 28 kike yi ko kuma kwana 30 kike yi da dai sauransu. To, shine cycle length naki. Kuma shi yadda zaki calculating nashi, daga ranan da kika kalla periods naki na fari kenan zuwa ranar ƙarshe kafin wani period naki shine cycle naki. A ce yanzu misali kin ga al'adanki abin na 1 ga wannan watan, sai zaki calculating, zaki ci gaba da lissafi lissafi, baki ƙara tashin kallon al'adanki ba sai ranan 30 ga watan. To, that means from abin nan first to 29 days shine ovulation, abin nan menstrual cycle naki, length nashi kenan. So the next abin da zamu lura shine steps ɗin da zaki yi domin ki calculating na ovulation naki. Don already kin san last menstrual period naki, kin san kuma cycle length naki. To, yanzu misali, tunda mun sani, bari a mu yi misali da wannan. Yanzu kamar yadda muka fara day one ba, daga 1 daga watan sai ki irga kwana ɗaya, biyu, uku har zuwa kwana 14, shine zai kasance lokacin ovulation naki. In ma yanzu kin a ce kin fara daga 28 days, sai ki fara daga 28 ɗin ki irga 29, 30, first, second, third, haka ki tafi ki tafi har ya zo kwana 14, shine zai nuna cewa shine lokacin ovulation naki. To, idan kika yi determining na wannan, to shine zai nuna miki abu na gaba da zaki sani shine fertile window ki. Yaushe ne lokacin da abin nan kina da alamun zaki iya ɗaukan ciki? Shine kwana 5 kafin lokacin ovulation naki. Kwana 5 kafin lokacin ovulation naki. Kenan yanzu from 14th day zaki irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, inda kika samu ta baya zaki irga, sai zai baki abin da kike so kenan. That means from day 9 to 14 shine lokacin ovulation naki. Amma na san haka faɗin da baki zai baku wahala, to bari mu yi amfani da wannan in nuna muku yadda. To, a nan kun kalla a nan, bari in kawo shi. In kun lura kuna kallo, za ku kalla gashi nan 1, 2, 3, hasken ya yawwa, yanzu dai hasken ya yi daidai. Kun kalla muna da na rubuta 30 days calendar da na rubuta in a ce menstrual period naki ya zo a rana na farin nan. Kin gani ba, rana na farin nan shine on first kenan kika ga last menstrual period naki. To, zaki irga daga wannan 1, 2, 3, 4, 5 kenan, day 14 shine zai zama lokacin ovulation naki. Kin ga na indicating, na sa star a wannan wajen. Kin ga na sa star a wannan wajen? Yawwa, a day 14 na sa star. To, sai ki irga from day 14 ɗin Kin kalla 14, 1, 1 ba, 2, 3, 4, 5. Kin gane? From, kin kalla ga nan 14 ba, 1, 2, 3, 4, 5, 9 ne zai zama 5. To da kenan kwana 5 from day 9 to 14 shine zai nuna cewa shine lokacin ovulation naki, shine lokacin fertile window ki, inda idan an bada himma sosai zaki iya samun juna biyu a wannan. Idan kuna da wani tambaya, ku yi dropping. Idan kuma kina so kai tsaye mu yi magana da ke, za mu yi ajiye WhatsApp link namu inda zaki iya yi mana magana kai tsaye, mu taimaka miki wajen yadda zaki ki calculating abu na. Ma kina so a yi miki ne ma gaba ɗaya, insha Allahu za mu taimaka sosai a kai. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku aje mana tambayoyinku ko kuma topic ɗin da kuke son mu kawo muku a comment section. Insha Allah za mu yi creating video a kai, kuma za mu amsa amsoshin ku daidai gwargwado insha Allah. Dan first 20 minutes ɗin da bayan mun yi release video mu, za mu zauna mu kalla in akwai tambayoyi duk mu ansa kafin mu ma bar wajen insha Allah. To ku kasance idan kuma.